Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta leƙo ta koma. Kashi na uku. Ba a ce kar ku yi karatu ba, a'a, karatu abu ne mai zaman kansa, amma aure shine gaba da shi. Gara ke ma Hauwa an sa taki ranar, amma Fauziya fa ba a sa ba. Ko da yake ba da ku zan yi wannan maganar ba, iyayenku zan wa. Ku dai shawarar da nake baku, ku nutsu da samarin yanzu, duk ba Allah a ransu, musamman ma ke Hauwa. Wannan jikin naki da wannan fuskar tabbas zaki ga salo gun maza mayaudara. Ke ki kula har da wanda zaki aura, tunda kin ga da yanda neman auren ya fara, ku kula da kyau. Mun gode Umma, Allah ya muku albarka. Amin Umma. Ku tashi, kun ga garin ya fara nuna yamma. Na gode, ku gaida iyayenku za su ji. Haka muka fito duk jikinmu a sanyaye. Akan hanya Fauziya ke cewa tabbas aure shine a gaba akan karatu wurin mace ko Majad. To amma me yasa da yawan mutane suke bawa karatun goyon baya kan auren? Haka ne Fauziya, auren shine gaba kuma shi yafi, sai dai mutane ba su gane ba rayuwar yanzu da ta shekara 40 baya ba irin ta yanzu ba za a ce ra'ayinsu ba iri ɗaya ba ne. Mutanen da ba ruwansu da ilimin mace ko namiji ake aure, kawai dai an duba yadda take zamanta a unguwa da yadda take girmama mutane. Haka namijin ma in yana da wasu iyalin to ta yaya yake tafi da su kafin a ƙara bashi wani auren. Amma fa yanzu ba haka ba ne, a ƙauye ma an daina auren ki muddin baki da ilimi, baki san komai ba. Za ki ji namiji ya ce ba san auri wacce ba saboda jahila ce ita, haka kawai na aure ta tana min hauka a gida ko to kin ji fa. Kuma fa ko da shi ɗin ma fa jahilin ne. To a ƙauye ma fa kenan, bare birni. Su ba ma namiji ne zai ce ba zai auri jahila ba, iyayensu ne za su faɗa ko da kuwa su ba su san komai ba. Fauziya, zama ba ilimi mugun ciwo ne. Duk da muna ƙauye amma mahaifina da mahaifiyata sun nuna mini sanin daidai gwargwado, sun nuna nasu sanin daidai gwargwado. Kin san abin mamaki? Babana digiri gare sa, duk halin da suke ciki a ƙauye na babansu malamin soro ne, sai dai ka yi karatun allo. To hakan bai sa mahaifiyarsa ta yadda ɗanta ya zauna bai san me duniya take ciki ba. Bayan ya gama shan wahalar firamare da sakandare sai ta tattara shanunta ta siyar, ta tula mai kuɗin, ta ce ya je ya buɗe ma'ajiya a banki a birni ya ajiye, sannan ya ɗebi takardunsa ya nemo babban makaranta ya shiga. Babana da ke mutum ne mai shigar rai, a bankin da ya je nan ya yi aboki ma'aikacin wurin. Bayan ya gama saka kuɗin an masa ATM, amma dole sai bayan kwana 7 zai karɓa. Hakan ya sa shi fitowa ya zauna gun masu gadin har aka tashi aiki. Mutumin yana fitowa zai wuce gida sai ya gansa. Da mamaki yake tambayar sa, ƙanina me kake a nan baka tafi ba? Tasowa ya zuwa gabansa ya ce wallahi garinmu nisa ne kuma ina son na ɗan binciki ta yaya ake samun makarantar gaba da sakandare. Allah sarki, to ka samu in dai zaka zauna ne tun daga ga ka baƙo. A'a ban samu ba, dama masu gadin nan nake son tambaya tunda na rage kuɗi a hannuna sai na samu koda ɗan wani wurin ne na raba sai na biya masu wurin. Kaga ƙanina, nan ba ƙauye ba ne, birni ne, ba a fiye yarda da mutane ba. In ba za ka damu ba taho mu je gidana, ina da gun saukar baƙi kuma akwai wanda zan haɗa ka da shi ka samu makaranta cikin sauƙi. Yadda da shi babana ya bisa gidansa. Gaskiya mutumin yana da kirki, shi ya zauna da shi har ATM ya fito, sannan kuma ya haɗa sa da wani mutum abokinsa, nan ya fara masa cikui-cikun makaranta har Allah ya sa aka dace. Babana ya samu wata jami'a a garin Gombe, don haka gida ya dawo ya sanar ma mahaifiyarsa, amma sai bayan wata 4 zai fara zuwa. Murna ta yi kamar mai ita da ƙaninsa mai shekara 12, sai dai mai babansa sam ya ce bai amince ba ɗansa ya tafi wani gari karatun boko. Akan wannan abu har rayuwar aurenta sai da ta girgiza, amma bata damu ba, ta jajirce sai da ya tafi makarantar nan. To Fauzi, a ƙauye ma kenan, ina ga birni. Na yadda dole zan yi aure, amma fa zan yi karatu ko don iyalaina da al'ummata. Haka ne kan Majad, Allah ya zaba mana abin da ya fi zama alkhairi a rayuwar dukkan musulmi. Amin Fauzi. A haka da hira sama sama muka ƙarasa gidan su Fauziya. Umman su kwasar tuwo muka shiga tana yi, ina kallon ta na kawo fuska. Haba Umma, haba Umma, yanzu an san zan zo akai tuwo. Malam ne da ya shigo yanzu ya dariya. Kulwa bai yasa ba kya son tuwo ne? Wallahi Abba bai mun ba ne ba gaba ɗayansa, in na ga wani yana ci sai na ji ya ban tausayi. Ba malam ba, duk wanda yake gidan nan sai da yayi dariya. Umma ta ce kai Majad akwai yarinta. Ni ma dariyar ne muka shige ɗaki da Fauziya. Ina gidan har mama ta dawo sannan muka wuce gida. Wajen 10 dare muna zaune tsakar gida, garin ga hadari amma damina shiru. Mama na kalla na ga ta yi zugum kusa da ita, na koma kan kafarta na kwantar da kaina. Mama, mai ke damun ki ne? Ajiyar zuciya ta Ba komai Majat, rayuwarki da yaron can nake tunani. Ba na son wannan alaƙar taki kwata-kwata saboda mutanen nan ba su da kirki, kuma yaron ba don Allah yake son ki ba. Idanuwa na rufe, take suka ƙara tara ƙwalla, amma na maida su dan na ɗau alƙawarin yaƙi da auren Yasir, ko ni ko shi wallahi. Ki daina damun kanki mama, kin manta ne komai fa sai Allah ya yi, ni ba ma shine a gabana ba. Kayan abincinmu ya kusa ƙarewa, gashi azumi na gabatowa. Yau fa saura sati ɗaya ko kwana 8. Haka ne Majat, gashi ba sana'a ake ba da azumi bare ka ce da ita za ka yi maganin wasu abubuwa. Ba komai mama, Allah na nan fa zai ba mu komai. Haka ne, Allah ya shige mana gaba. Amin mama. Amma ki daina damun kanki da batun wancan hamagon. Yanzu wai fa saura wata 5 a gunsu ko? To zan ga da wa za su ɗaura ai. Mu yi ta gaya wa Allah dai Majat. Da wuri na tashi don muna da lectures ƙarfe 8:30. Wani jarababben malami ne shi, baya zuwa sai ya ga dama, amma fa duk randa zai zo sai ya takura muku da zuwan sassafe. Yau ko wainar ma ban jira ba na ƙara gaba. Akan kwana muka yi kicibis da Fauziya, ita ma tana sauri. Tsaki tai, wallahi mutumin nan bai ba, kalla yadda za mu fita babu wanda ya ɗan karya. Ke dai bari Fauziya, mai azuma kar mu makara. Ai ko duk uban saurin da muka yi har ya shiga aji. Kuma ka'idarsa idan ya shiga ba a shigowa ko da kuwa mutum ɗaya ne a ajin. Fakawa muka a inda muka ga 'yan ajin, kallon su ne na kwashe da dariya. Hauwa Saminu ce ta kalle ni. Allah ya shirye ki namesake. Dariya na sheke da ita, wallahi dariya kuka bani. Kun gan ku kuwa kamar ruwa ya zane ku kaji. Dariya suka kwashe da ita sosai har sai da makamin ya leko. Sannun ku, wato saboda na bar ku a waje shine daɗin iska ya sa ku sheke shewa ko? To ku zo ku wuce. Kallon kallo aka fara tsakanin student kawai sai ya ga mun yi wata da'ira mun fashe da dariya. Shi kansa malamin bai san yayi dariya ba. Ɗalibai wallahi shaidanu ne a sakaye. Matsawa ya muka yi wani layi kamar masu ajo. A hakan ma kasa daurewa malamin ya fashe da dariya. Allah ya shirye ku. Bai san mun ji ba sai ji ya an amsa masa kamar ana addu'a a masallaci. Amin malam. Juyawa kawai ya ɗau maka ya ɗora kan whiteboard dan da alama idan ya biya waɗannan yaran za su fasa masa ciki yau. Kabir, ka fito ka raka ni makarantar su yarinyar nan ko? Da sauri ya fito a ɗaki. Sorry boss, kaya na tsaya sauyawa. Wai ni kam Kabir, ya sunana ne? Na san ka sani amma sai kana kira na boss sai ka ce wata mota. Sorry dan uwa, ba zan taɓa iya kiran sunanka kai tsaye ba ko da kuwa sunan bai danganci kalar na mahaifina ba. Ka yi haƙuri ka karɓi boss ɗin, hakan na min daɗi sosai. Kai wuce mu tafi malam, ka tsaya tsara zance kamar kana a gaban budurwa. Shi ma dariyar yayi suka fita. A mota kallon Kabir ya kamata a kawo kayan abincin nan dan lokaci na ƙurewa. Gwara a bawa mutane abin da Abba ya saba ba su, hakan zai sa su ƙara tunawa da shi. Bana so dan babu shi a daina dukkan abin da yake yi. Shi ciyarwa ga mabuƙaci ya fi komai lada da azumi, kuma wanda ke yi da ya bari to zai samu nashi tagomashin gun Ubangijin talikai. Sannan abincin da nace za a kai wa mama, ka siya duk abin da ya kamata na kayan da ake buƙata na azumi a haɗa mata da shi. Ok boss, an gama. A'a kar ma a gama, ɗan renin hankali. Ka girme ni amma kana ce min boss. Gwalo ido Kabir ya ji inda kuma ya ɓullo. Na girme ka fa kace. Dan Allah tofar da yawun bakinka ko na ji sa'ida a raina. Dariya kawai yayi, yana son rayuwa da Kabir, duk kin yayi magana ko fara'a muddin yana tare da shi sai yayi. Shi yasa yake son ya samu kusanci amma ya rasa waɗanda yake da su. Adana su yake gudun kar a samu matsala in aka gansa da su. Shi tunaninsa har yanzu ta ya aka yi mama ta zo garin nan. Saurin dankar hannun Kabir yayi sai da ya tsorata shi. Wurin tunanin ya faɗo mai, anya kuwa ba da sani aka kawo ta garin nan ba? Dan in ban manta ba na taɓa jin direban barista yana faɗa wa Abba cewa ai ya san inda ƙanwar nan tasu take zaune. Da ya tambaye sa sai ya faɗa masa ai ƙauyen su guda, wato barista ne ya haɗa wannan jagwal ɗin. Ai ko zai azabtar da shi akan hakan. Wani murmushi ya saki wanda Kabir ke wa laƙabi da idan wanda aka yi da shi dan shi ya shiga hannu zai ba da bayani. Ya dai boss, waye kuma? Barista dai Kabir. Wannan mutumin ko zan ce dariya Kabir yayi. Kar ka damu boss, lokacin bai yi ba tukunna. Bari su gama kunna wutar. Haka ne Kabir, in mun tashi kashe ta mu kashe har da na ciki. Haka yake boss, ya faɗa daidai suna shiga makarantar. Muna tsaka da lecture ɗin abin da.
Muna tsaka da lecture, dan abun kunya neman shiga HOD ya shigo hall ɗin da kansa, wai ana kira na. Yana faɗar haka na san waye, ba halin musu, wallahi da ba za ni ba. Haka na miƙe na biyo bayansa har gaban motar Yasir. Sallama na musu, da ke su biyu ne, abokin ne kawai ya amsa yana min wani kallo ƙwaralla. Gaisar da su na ja baki na shiru. Queen, ya karatu? Alhamdulillah kawai na ce na ɗauke kaina. Ga abokin sunana, ga abokinsa, ga abokina sunansa John Sabir. Tsantsar mamaki da abin haushi ne ya kama ni jin an kira shi arne kuma aka ƙara da nan musulmai. Ban tanka ba, na ƙara ɗauke kaina. John, ga Queen fa. Na ganta abokina, amma fa ta ma fi yadda kake faɗa. Lalle wannan zaka huta a gunta har ma mu ɗana suka tafa. Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarce ni kamar na faɗi saboda buguwar da zuciyata ke yi. Lallai Yasir ya wuce inda na ajiye sa. Ashe dama tallan jikina yake wa abokansa tun ban je gidansa ba kenan. Shi da abokansa zan aura. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Take ido na ya cika da kwalla, amma na daure zan wuce class fa dan lecture muke. Ka san mai fita a aji ana karatu shine babban daƙiƙi, ba wai wanda baya cin jarabawa ba. Allahu akbar, wanda baya gane bakar magana ba za a kira shi Bahaushe ba. Da ke bai gane me nake nufi ba sai ya ce, haka ne Beauty, sai an jima zan zo gida. Fu na juya, zuciyata na tafasa. Wasu hawaye da na kasa riƙewa su ne suka balle min. Ji nai an ja ni gefe, ko ban kalla waye ba na san Fauziya ce. Da mamaki ya kalli Kabir. Waccan fa Kabir, kaga tsabar ƙoƙari har kuka ya sa ta. Lallai kan boss, ya kamata a binciki wane mara sa'a ne wannan. Da dai ya fi kam, dan na ƙara ganin shi da ita to zai yi jinya tabbas. Zan bincika boss yau yau ɗin nan. Mu shiga ciki to. Na fasa, mu je mall kawai. Tom, kayan toshin sallah zaka siya wa madam ne? Kayan toshi? A'a, na lefe zan siya mata wallahi. Kabir, ka raina ni matsayina na yayanka. Dama Kabir ya fara dariya tunda ya ga ya karkace kai yana kallon sa, ai kuwa yana kai ƙarshen maganarsa fitan su da dariya. Haba boss, na fa girme ka, ya kamata a duba magana ta a matsayina na babba. Gidan uban wa ka girme ni? Wallahi na baka shekara 7. Tsabar dariya sai da Kabir ya samu gu yayi fakin. Boss, ɗazu ka ce ni ne babba, kai ne ƙarami. Dukan sai a baya, wato na zama abokin garawarka ko? To mu je, ni na gaji. Kana ma ƙoƙari boss, wannan danna laptop ɗin shi kaɗai ma wahala ne. A mall ɗin ma bai san me zai siya ba, kawai sai ya sayi waya. Dariya Kabir ke masa. Boss, me za ka yi da waya kuma? Ni ma ban sani ba Kabir. To ka bayar a kai madam mana. Ka kawo shawara, bari na sai sim. Mamaki ne ya kama Kabir ganin yadda ya amince da maganarsa. Shi fa tsokana yi. Murmushi ya kawai. Ba su sai komai ba daga wayar sai alawa kamar masu buɗe tireda. Haba Majad, ya zaki zama raguwa kuma ke mai ƙarfafa mana gwiwa? Cikin kuka na ce, lamarin nan ya kai ni bango Fauziya. Mutumin nan ba mutumin kirki ba ne, yanzu tallata ma yake ba abokansa, wato ma ba shi kaɗai zan aura ba. Raba ni zai yi ga abokansa kamar wata karuwa. Na gaji, na gaji Fauziya, amma kash, ba zan iya komai ba don saboda mama zan iya sadaukar da rayuwata. To tunda kin san haka, mu yi addu'a kawai, Allah zai ba mu mafita. Amma ki kwantar da hankalinki, ki daina wannan kukan, yana ɗaga min hankali. Rungume ta nai ina ajiyar zuciya, ina son Fauziya har cikin raina. Sai da ta bari na natsu sannan muka koma aji. Muna shiga suka haɗa baki sai surukar minista. A ranar su ne suka hau dariya, kowa ya san wannan kin auren da nake. Allah ya kyauta dai. Haka suka yi ta tsokana ta ina ramawa. Yan ajin muna burge kowa na makarantar, ba mu da girman kai, maza da mata harkar ɗaya ake yi ba wariya, shi yasa ake raba mu lokacin jarabawa. Ko da muka dawo yau ba zama ba zama, dan saƙon kira daga Islamiyya muka samu, ko kayan ba mu sauya ba na shiga wurin Fauziya muka wuce, dan makarantar layi biyu ne na bayan gidan. A ajin mu muka taru maza da mata, ashe dai zancen yanke ranar sauka ne, dan dama an jima da faɗa. Majad manyan hafizai, cewar Shukura. Dariya ne, ai har da ke malama. Eh na sani, amma ke ce gaba ai. Shi shigowar shugaban makarantar ya sa muka shiru. Bayan mun gaishe shi, gyaran murya yayi, sannun ku yan albarka. Yauwa malam, to dai tilawa ta haɗu, sannan haddar Hauwa, Shukura da Suleiman ta haɗu. To ina sanar muku an tsaida lokacin sauka kamar yadda kuka sani nan da wata 4, ma'ana bayan babbar sallah da sati ɗaya. Don haka kowa zai kawo 20,000. Wallahi da aka ambaci 20 ɗin nan sai da gabana ya faɗi. Bayan gama taron gab da magariba sannan muka wuce gida. Bayan sallar isha ina karatu don gobe muna da test, kuma mutumin mutuncinsa ƙalilan ne, shi yasa nake ta karatun aikinsa na baya. Salamu alaikum, wa ana sallama da Majad, inji Yasir. Ka ce tana zuwa, cewar mama.
Wani ƙululun abu ne ya taso ya tokare min maƙoshi. Don kan mama ta min magana na fito da gyale a hannuna. Ban ma kula maman ba na yi waje. Wai Kabir, ina aikin da na baka? Yanzu nake shirin fita don na ga gidan su ƙawarta ɗazu da na fita shawagi. Allah ya shirye ka Kabir, wai shawagi. Kamar wani ɗan sanda. Shi ma dariya yauwa bas, ka san wani mutum mai zuwa wurin Abba da kayan sayarwa irin su shadda da yadi, yana da babur, kuma Abba a gunsa yake siyan kaya. Eh, na gane shi, Malam Bello sunansa.